Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra, kashi na 26, wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. An ya ji ta rungume shi ta baya tana kuka ta ce, "Kai kaɗai nake so baby, halinka nake so ba nashi ba. Ni ne ka ni dai kai ne nawa, kai ka fiye min da kowa a faɗin duniyan nan a wajena, don Allah kar ka yi min haka. Ko ka daina sona ne, ni wallahi na son ka. Na amince zan aure ka ko ba ka sona. Duk azabar duniyan nan ka gama min na yafe maka, kuma a hakan zan zauna da kai, ko yanka ni za ka yi a gidanka, wallahi na amince zan zauna da kai, ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba." Da sauri ta sake shi ta zagayo ta gaban shi ta ƙara rungume shi tana wani irin kuka wanda kuma bata taɓa yin irin shi ba. Ta ci gaba da faɗin, "Don Allah baby, ka faɗa min mafarki ne wannan ba gaske ba. Ka gaya min kana sona, don Allah kar ka sadaukar da soyayyarmu akan komai a duniyan nan." Mustapha wanda ya daskare ya tsaye kasa motsi ya yi, domin kuwa tunda Zahra ta rungume shi ya ji duk duniyan nan babu inda yake, babu wacce ya mallaka da ita, in ba tare da ita ba ba zai iya komai. Sosai kalamanta suke dukan kwakwalwar shi, gani na yi gaba ɗaya ya yi rafin ɗin hannuwan shi ta yayin da ya hugging ɗinta sosai. A yanzu kuwa su biyun duk kuka suke yi, wanda kuwa na Zahra ke fita da sauti yayin da shi kuma yake na zuci. Kusan minti 5 suna maƙale da juna Mustapha ne ya ankara, da sauri ya ɓamɓare ta daga jikin shi ya ɗan tura ta baya yayin da yake ta roƙon gafara a wajen Allah ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Komai da kike gani gaskiya ne Zahra, goodbye." Daga nan ko ya fita da sauri yayin da ya bar ta tana ihun kiran sunan shi. Gaba ɗaya ma ta kasa motsi domin kuwa jikinta kyarma yake yi yayin da ƙafafuwanta suka yi muwi. Gani ne ta zame ƙasa tana ta kuka abin tausayi yayin da na ji tana faɗin, "Ba da gaske ba ne, mafarki nake yi. Baby ba zai taɓa yi min haka ba, yana sona sosai, ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Da gaske baby, idan na rasa ka na tabbatar mutuwa zan yi." Kwance yake a kan gadon lafiyayyen ɗakin suite ɗin shi tun da safe yayin da yake karanta cikin saƙonnin da Zahra ta aiko mishi lokacin da ya yi tafiya zuwa Maiduguri wata ɗaya da ya wuce. A yanzu kuwa messages ɗin nan sun zama mishi kamar karatu wanda idan har ya karanta yakan ji ɗan sanyi a cikin zuciyar shi. Jina ya ce, "Ina addu'a ki samu farin ciki my angel, ki haƙuri akan abin da na miki." Bai ankara ba ya ji wayar shi tana ringing, ko da ya duba ya gani na ya rantsa idanun shi sannan ya ce, "Oh my God, na manta." Bayan ya amsa ne na ji ya ce, "Ki haƙuri, ga ni nan zuwa, amma fa yau ba za mu daɗe ba saboda ban jin daɗi." Can ya shiru sai kuma ya ce, "Wallahi ina tunanin na manta amma na kasa." Shiru yayi yana sauraron ta sannan kuma ya ce, "Yes dear, na yi breaks." Gani na ya rantsa idanuwa ya buɗe sannan ya ce, "Ok, ƙarya nake, ban ci ba, yanzu dan ci in fito." Girgiza kai ya yi sannan ya ce, "To shi kenan, zan zo na ci a wajenki." Ya ɗan yi shiru yana sauraron ta sannan ya ce, "Bari in yi wanka in fito." Ni kuwa na ce, "Da wa yake waya ne?" Bari mu waiwaya baya abin da ya faru a asibiti. A lokacin da Mustapha ya bar gidan su Zahra, asibiti ya nufa straight. Ko da ya isa kuwa ya tarar da su tsaitsaye a waiting room yayin da hankulansu suke a matuƙar tashe. Ya tarar da su Fadila har sun iso.
Gaba ɗaya tafiyar da suka yi ta honeymoon ta zama yankakkiya da jin labarin rashin lafiyar Muhammad. Fadila da Momi kuwa kuka kawai suke yi yayin da ake ta basa haƙuri. Dadi dai ba shi da wani zaɓi na cewar ciwon nashi ya yi muni. Don haka kamar yadda suke tunani, tunda dai sauƙi ya ƙi samuwa gare shi, hankalin shi a tashe ce, me ke faruwa ne? Papa ne ya ce gaba ɗaya ya samu wani attack ɗin ne, amma likitoci sun ce suna iya ƙoƙarinsu. Gani ne Mustapha ya shafa kan shi da hannuwan shi biyu, a ran shi ya ce, yanzu ya kamata in sanar da su halin da ake ciki. Ka yi haƙuri ɗan uwa, ba dole na sanar. Bayan karabe ga likitoci sun fito daga ɗakin, a cikinsu kuwa har da zai shi ma hankalin shi yake a tashe. Dr. Hamisu ne ya ce gaskiya kamata a san abin da yake damun shi kafin a yi latti. Yanzu haka ba mu da wani zaɓi. Mu ɗora shi on life support machine. Muryar Mustapha suka ji ya ce, na san abin da yake damun shi. Gaba ɗaya suka juyo suna kallon shi cike da tsananin mamaki. Dr. Hamisu ya kalli Dadi ya ce, ina ofis ɗina Alhaji. Daga nan likitocin suka ba su waje yayin da su Dadi suka juyo suna sauraron abin da Muhammad zai ce. Ba wani abu yake damun Moha ba banda soyayyar Zahra. Gabanin su ce me yayin da suka yi ta zabga salati. Momi wadda take cike da tsananin ɗaurewar kai ta ce, to a ya aka yi haka? Wannan wani irin abu ne? Bai san cewar budurwarka ba ce. Fadila wacce take kuka ta ce, yaya Musti, dama haka. Baka faɗa mishi maganar Zahra ba duk daɗewar nan da aka yi? Girgiza kai ya ce, ban sani me yasa ba dai. Ban san haka abu zai faru ba ne shi yasa. Da sauri ta ce, ban gane ba. Me kake magana ne a kai yaya Musti? Mustapha wanda hawa yake gangarowa idanuwan shi ya goge, sannan ya kalli Papa ya matsa kusa da shi tare da haɗa hannuwan shi ya ce, dan Allah Papa, ina neman alfarma ɗaya a wajenka. Please ka amince a yi auren Zahra da Muhammad, ba na son na rasa ɗan uwana. Gaba ɗaya kallon su ya koma kan Mustapha cike da mamaki da kuma tausayawa yayin da Papa ya janyo shi ya rungume ya ce, da kai da Muhammad ɗaya kuke a wajena Mustapha. A ɓangare na ni kam bani da matsala. Kamar hakan zai inda hakan zai sa Muhammad ya samu sauƙin ciwon zuciyar shi. Da sauri Dadi ya ce, ya haba Papa, akan me? Akan wane dalili za ka ce haka? Insha Allah Muhammad zai samu sauƙi, ba sai ya auri Zahra ba. Idan aka yi ma Zahra haka ba a yi mata adalci ba. Babu wanda bai san irin soyayyar da take tsakaninta da Mustapha ba. Mustapha ya katse shi tare da faɗin, mun riga mun yi maganar da ita Dadi. Cike da mamaki Fadila ta ce, kuma ta amince ya Musti? Girgiza kai yayi ya ce, ba ta amince ba, amma ina fatan za ta amince. Abu mai mahimmanci a nan shi ne a ceci rayuwarsa. Don Allah ku taimaka ku ba shi abin da zuciyar shi take so. Anti ce wacce ta girgiza kanta ta ce, amma dai ban ji daɗin wannan al'amarin ba, a gaskiya ban ji daɗi ba, amma kuma Mustapha gaskiya ya faɗa. Ya kamata mu ta'allaka akan Muhammad akan irin wahalar da yake ciki. Zahra kuma insha Allah da lallashi za mu samu kanta. Momi wacce take kallon yaron nata cike da tsananin damuwa ta ce, kai kuma fa za ka iya zama a haka? Ya ce, Momi zan samu sauƙi insha Allah, ba abin da zai same ni. Alfarma ɗaya nake nema a wajen ku. Don Allah kar ku sanar da Muhammad cewa ni ne. Idan ya ji labarin cewar ni na haƙura na bin mai, zai yi fushi da ni sosai, saboda a yanzu haka duk da bai san ni ba ne, ya gwammace ya mutu da ya raba Zahra da masoyin da take da shi. Ni kuma ba zan bar hakan ya faru ba. Sosai wannan al'amari ya taɓa zuciyoyinsu, amma kuma wannan ita ce shawara da aka yanke.
Domin ceto shi daga halin da yake ciki. Zain wanda tunda aka fara magana bai ce komai ba ne ya ƙarasa wurin Mustapha ya rungume shi tare da faɗin, "Gaskiya ne, Allah za ka samu sauƙi a zuciyarka." Ya ce, "Ina fata haka." Fadila kuwa cike da tsananin damuwa tana kuka ta kalli anti ta ce, "Anti, mu je gida mu dubo Zee. Wallahi na san ba daidai take ba bayan karɓar wannan saƙo." Khadija ce ta sauko ƙasa sanye cikin kayan bacci, da alama bata daɗe da tashi daga bacci ba. Ganin Zahra ta yi kwance a ƙasan falo kusan awa 2 kenan da Mustapha ya bar gidan. Da sauri ta ƙarasa wurinta ta ɗan taɓa ta. Nan ta miƙe kamar wadda aka yi mashokin yayin da ta ce, "Dija, ina wayata?" Khadija ta yi ta cika da tsananin mamaki ganin yadda ta ga Zahra a birkice kamar sabuwar mahaukaciya. Ko kafin Khadija ta yi magana kuwa tuni Zahra ta ruga sama a guje ta nufi ɗakinta yayin da ta bi bayanta. Wayarta take ta nema ba ta gani ba, gani ne tana ta janye abubuwa a ɗaki yayin da take ta neman wayar. Ban ankara ba na ga ta fara wurgi da abubuwa. Gaban vanity table ta nufa ta sa hannu tare duka biyun. Duka kayan da suke bisa yayin da ta tarwatsa su suka watse a ƙasa. Gaba ɗaya turarurruka duk suka fashe a kan tiles. Daidai lokacin ne Khadija ta shigo ta tarar da ɓarnar da ta yi. Yayin da ta ji tana faɗin, "Wallahi baka isa ba. Na tabbata ka fi sona a kan shi kuma ba zan auri kowa ba ban da kai." Khadija wacce ta ƙaraso wurinta ce ta ga ta yi saurin kaucewa a dalilin ganin Zahra. Ta ɗaga remote ɗin tibin a ɗakin da ta jefa. Ita dai Khadija fashewar vanity mirror kawai ta ji yayin da ta ga Zahra ta ruga a guje ta fita tana ta surutai. Khadija wacce ta fara kuka ce ta bi bayanta tana faɗin, "Don Allah Anti Zee ki tsaya, me ke faruwa ne?" Zahra da ya ta sauko daga step kenan ta yi karo da Fadila waɗanda shigowarsu kenan suna shirin hawa sama. Fadila ce ta ta yayin da take neman ƙwacewa tana kuka. Ta ce, "Di wallahi baby yana sona, ina so na yi magana da shi, ba zai tafi ya banni ba. Ni yanzu ya yake so in yi da san shi da yake yawo a jinin jikina?" Fadila wacce take kuka ita ma ta ce, "Zee, please ki saurare ni, ki kwantar da hankalinki." Zahra ta yi ma Fadila wani irin kallo ta ce, "Ta ya zan kwantar da hankalina lokacin da nake kuma neman ƙoƙarin rasa abin da ya fi muhimmanci a rayuwata?" Gani na ta share hawayenta yayin da ta riƙo hannuwan ta ce, "Di please ki mai magana, ɗan uwanki ne, kin sani sarai idan ban auri baby ba rayuwata tana cikin matsala." Ta koma wurin anti wacce take kallon ta cike da tausayawa ta ce, "Anti, please ki taimaka. Ɗaya yake a wajenki, na san zai saurare ki." Zane da Fafa suka shigo gidan suka tarar da su tsaye cirko-cirko suna sauraron ta yayin da Fadila da Khadija suke ta kuka. Ganin Fafa ne ta ruga a guje wurin shi ta rungume shi cikin kuka ta ce, "Don Allah ku roƙe shi ya aure ni ko baya sona. Wallahi ni ko yanka ni zai dinga yi a gidan shi. Na amince, ba zan taɓa iya rayuwa babu shi ba." Papa wanda yake rungume da ita ya ce, "Ki shiru my baby, ya isa ka, daina kuka. Mustapha ya sadaukar da soyayyar shi ga ɗan uwan shi ba don baya son ki ba, sai don ceton rayuwar shi. Rayuwar Muhammad tana cikin hatsari. A matsayin ki ta musulma ya kamata ki imani da ƙaddara, alkhairi ko sharri. Idan Allah ya kaddara Mustapha ba mijinki ba ne, babu yadda muka iya. So nake ki tawakkali kan ƙaddarar da ta zo miki a rayuwa. A kullum ki kasance mai addu'ar Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi a rayuwa." A yadda Zahra ta yi shiru tana sauraron Papa kuwa za ka rantse ta haƙura, domin kuwa a yanzu hatta kukan ma ta daina.
To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam,